Ajiye su zuwa gobe jibi. Amma dai daman shi wannan littafi sunansa Ruhul Adab, rai na ladabi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin M Aminu Mai Diwani TV ko shafin Zawiya ta Aminu Mai Diwani, ko wanda za su iya tarawa a kan shafin Aminu Mai Diwani ɗin kansa na Facebook, ko na YouTube Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samu ta muryoyi kamar WhatsApp ko Telegram da makamantansu. Allah ya saka kowa da alhairi, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan littafi daman cikin abubuwan da ya tattaro abubuwa, ya tattaro abubuwa da yawa, domin tun a baya ya ga ma waltaku khashi'an akha tawabu'i, tun a farko inda yake ma waɗannan baitoci yana waltaku khashi'an aka tawabu'i falasa bil wadi fi takhabu'i fal ilmu wal gina wa khisbun qaratat wa harakatul khafdi fihinna rasat والجهل والفقر وجدب قلاتت وحركات الرفع فيهن رست فذي إشارة إذا أقلت رائقة فلتدر ما ألهمت لا يسكن السيل على الأجبال ولا على الأشجار في تهماله لا ترضى عن نفسك لا ترجو ولا تخشى سوى المولى سواه أهملا لا تتكبر يا أخي لا تسدا ولا ترائي بل إلهك اقصدا والكبر إما بعلوم أو نسب أو زمر أو بلقاءة النشب معصية تورث ظلا خير وطاعة تورث كبرا شر فلست تخلص من الآفات إلا بشيخ عارف تؤاتي فلتمسكن باسم المشايخ إذا أردت نيل إذن شامخ خير شيوخ الدهر بالإدلاك إمامنا تجان ذو الأخلاق برزخ كل عارف وأس لهم وينبوء وهو شمس وخير كل طريق بالإجماع طريقه أيضا بلا نزاع ويستهيل جمعها بأخرى أخسر بقائل به في الأخرى كذبا وابترى على الله أجل إني أقول إن ذا الورد بجل. Mun ɗan rera ne saboda wani bawan Allah masoyi a Zamfara, yace shi rerawa yake so. Yace shi rerawar yake so. To an rera maka. Amma daga kai kada wani kuma ya sake cewa haka. Wata rana ma samu ma yi rikodin guda na rerawar. Ka ji ta ishe ka. To muna cikin da abubuwan da suke zama to ka silkal ba, abubuwan da suke ƙeƙasar da ainihin zukata, kamar yadda Shehul Islam ya gaya ma. Mazahun wa ghibatun jalisu su'i fushun namimatun wa nafsu su'i, shine za mu tashi. Mazahun, yawan kakacin da ba gaira babu dalili. Kakaci in ya takaita, in gaskiya aka faɗa a ciki na wani abu nadiran, to ya halatta annabi yana yi. Amma kada abin ya zama sana'ar mutum, kada abin ya zama halin mutum na kowane lokaci. Shine mai sharhin ya ce waɗannan abubuwa wato na ainihin wato ratata da maganganu a shagila anillah, suna ainihin shagaltarwa ne daga barin Allah, suna shagaltar da bawa daga barin Allah. Matsubatin ala hubbin ri'asa, in ka dubi irin waɗannan halaye in sun yawa, akwai alamu ne abubuwan da suke haɗe a cikin wato san zuciya, hubbin riyasa, san zuciya zai sa mutum ya dinga ƙoƙarin dole sai ya burge mutane don ya samu farin jininsu. To waɗannan abubuwa ana guje musu. Babban abin da ake neman bawa ya shagalta Allah da manzan Allah da abubuwan da za su zama amfani gare shi duniya da lahira. Ya ce la'anna muradar shekhi radiyallahu anhu, shi Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya kawo wannan baitin, abin da yake so da kai daman da ya gaya ma wal mutu qasdi fihi mu An asuqahum ila hadratil barrihim ila yana cikin baitin sa na diwani. Babban muradi na a cikin halitta in kora su zuwa halarar ta sanin Allah, sallama wa Allah shine babban muradi na. Raja'i rafu'uddini was sunnati allati tajahala ala aqwam fi kulli qaryati, da sauran irin waɗannan baitoci. To shi yasa shi wannan mai sharhi yake cewa muradin Shehul Islami kullum a cikin halitta an kakula da maganganunsa na zube da maganganunsa na waƙe, ma ya jima'ul qalba ala Allah, duk iya inda zai kai ya kawo so yake nuna ma abin da zai tattara zuciya zuwa ga Allah. Wa qala Shehu Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, mai sharhi ya ce Maulana Shehu Ahmad Tijani Abul Abbasi, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa ya ce kullu ma yashghilu al-qalba anillahi min hadhihi al-lu'ub fa huwa haramun. Duk wani abu da zai shagaltar da zuciya ta bar Allah, duk abin da zai shagaltar da zuciya a ce ta bar Allah ko menene, to ya haramta, ko da ku abin da yake siga ce ta ibada din. Wato su malaman sufaye suna da wata ƙa'ida, ƙa'idarsu suna mura'ati ko ibadar ka kama gadan-gadan kuma ibadar za ta haifar maka da riya ta sa ka bar Allah, to ta haramta kenan. Saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala zuciyarka kawai zai duba. Kenan zai iya yiwuwa kaga abin da kaman bai yi kama da hanyar Allah ba, kuma a cikinsa a samu Allah. Zai iya yiwuwa kaga abin da komai da komai sharuɗa sun cika kamar na Allah ne wannan abin, amma kuma a cikinsa a rasa Allah. A sallah a rasa Allah, a azumi a rasa Allah, a karatun Qur'ani a rasa Allah, a wasu abubuwa na ibadoji a rasa samun Allah, a abin da kuma kana ganinsa na duniyanci ne sai kuma a samu Allah a ciki. Haka dai Allah yake, haka dai Allah yake. Kuma annabi ne ya faɗi wannan, Allah ne ya faɗi wannan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Manzo Allah yana wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. To Shehu Tijjani akan wannan magana yake cewa duk abin da zai shagaltar da bawa kuma wannan abin ya sa bawa ya manta da Allah. Yau da bawa wasu abubuwa zai sa kamar na sharholiya a zahirinka, amma ta cikin abin sai yake ganin halar Allah da sallama wa Allah, ya samu tauhidi, ya samu sallama wa ikon Allah, to wannan abin ya zama alheri a gare shi. Kenan za ka yi ganin mutum a wani fili na wasa, kai kana ganin wasa yake yi, wannan wasan ta cikin wasan ya sami yardar Allah in ya samu ilin sallama Allah. Wani kuma yana masallaci sata ya ji, wani yana masallaci zuwa yayi karatun riya, zuwa yayi sallar riya, zuwa yayi abubuwa na cutar al'umma. Shi yasa mai talimi tun farko ya ce wa kam min amalin ya tasawwaru bi surati amalid dunya summa yasiru min a'malil akhirah bi husnin niyyati. Tun a farko ya gaya ma a wajen maganar niyya, ya ce da yawa aikin da zai surantu da aiki ne na duniya kai tsaye, amma da ƙarshe sai koma aikin Allah. Da yawa kuma ayyukan da za su zama kai aiki ne na zahiri na Allah, daga ƙarshe su koma aikin duniya. Ai da yawa muna ganin wanda suka fike da malinta kuma abin ya juye. Allah ya kare mu. Dan adam bai a gama masa halitta ba, bai gama rayuwa ban bai mutu ba. Shi dai abin da ake su malaman su waye suka ba da shagaltuwa a nan shine wato abin da zai raka kamma da zuciya ka koma ga Allah. Wala na'aru wal anwaru wal raqas wal gina tuzakkiru albabar nubuwati bil qasam, kama yanda yake faɗa. Yana cewa laununnuka a ƙasar Ingila ko wasu saututtuka, duk abin da na jini tuna min manzan Allah yake yi. Wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari kenan. To wannan shine wato ashe kenan ma'asiyatun turisu zillan khairu zai koma ma ko wada'ar turisu kibaran sharru. Zunubin da zai sa wa bawa ya kaskanta ya raunana a fadar Allah, to wannan zunubin in bawa ya zunubin da bawa yana ganin ya saba wa Allah, kai astaghfirullah, kai da na sani da ban yi ba, wannan zunubin ya sa zuciyar bawa ta karaya, to wannan zunubin sai ya zama alheri a ƙarshe kuma, ma'ana saboda bawa ya koma ga Allah. Ibada kuma da za ta sa girman kai da fankama da izza da cewa an isa, to wannan abu sai kuma ya zama sharri kuma. Ma'asiyatun turisu zillan khairu wa da'atun turisu kibaran sharru. Ibada da za ta sa girman kai sai ta zama sharri. Shine abin da wannan magana ta Shehu Tijjani Abul Abbas za ta waje hadda mu. Kullu ma yashghilu al-qalba anillahi min hadhihi al-lufu huwa haram, wa kullu ma yajma'u al-qalba ala Allah ta'ala Wa yusil lil insani sharafal ubudiyya lillahi wal ikhlas lahu wal kamal al insaniyya, fa huwa al hadafu min at tawjihi wal irshadi. Yace duk kuma abin da zai tattaro zuciya ya tabbatar wa da ɗan adam girma na ibada da ikhlasi da cika ta insaniya, to shine hadafin da ake nefa, shine a babban hadafi na shiryar da bawa a halar Allah, shine abin da ake nema. Wato su ɗaifan nan ta sufanci, shi sufanci kullum abin da yake nuna ma ba a riga abin yake ba, ba a rawani abin yake ba, ba a taƙashufi rashin cin abinci ko sa tsimma ko wani uniform, ba nan yake ba. Zuciya kaɗai, nan kawai ake nema, nan kaɗai ake nema, nan kaɗai ake nema, nan kaɗai ake nema, nan kaɗai ake nema. Zuciya kawai ake nema ta bawa, ba a riga yake ba, ba a siffar kullum ranka a ɓace nan halar Allah take ba, kawai zuciyarka kawai shine abin da ake nema. Za ka iya samun mutum a cikin wadata ta ƙarshe kuma waliyi ne. Za ka iya samun mutum a cikin sarauta ta ƙarshe kuma waliyi ne. Za ka iya samun tallaka fitik a cikin yunwa, a cikin kunci, kuma fasiki ne. An yi da yawa. Sai sa kawai ka waye da ka samu nutsuwa, kanka ya waye. Taƙashufi, yunwa, tsimma da nuna mu na Allah ne da wani suffa ba nan take ba, ba nan take ba. An yi sarakuna waliyai, an yi miliyoniyoyin masu kuɗi waliyai. A samu wali a cikin 'yan sanda, a samu wali a cikin sojoji, a samu wali a cikin teloli, a samu wali a cikin shushaina, a samu wali a cikin masu kwasar masai, a samu wali a cikin ma'aikatan banki, a samu wali a NNPC, a ko'ina a samu wali. Saboda haka nan dan da yawa mu al'ada da muka tsinci kanmu a cikin ƙasar Hausa, in sun ga malami yana jin daɗi, gani suke kamar malamin nan ɗan bariki ne, ɗan duniya ne. A jawannan zato malam ba sufanci kake ba, ba harkar bin Allah. Za ka yi samun Allah ko ina. Nawa aka samu talakan fasikai. Wannan shine abin da ake so al'umma mu fahimta. Yawwa, mu fahimta, mu daina gaba da masu kuɗi, mu daina gaba da sarakuna, mu daina gaba da masu mulki, mu ji da kanmu. Yawwa, mu ji da kanmu. Don mu muna karatu ne da wasu lokuta da fahimtar nahiyarmu, da fahimtar ƙabilunmu, da fahimtar mutanenmu. Su ba mu da ba saba ba ma su ga malami ya zama mai kuɗi. Su suna ganin ai haramun ne, ai ba shi da kana'a. To ya zaka da Sayyidina Abubakar? Ya zaka da Sayyidina Usmanu? Ya zaka da Sayyidina Abdurrahman dan Auf? Duk waɗannan miliyoyin masu kuɗin na gaban Annabi, yaya za ka yi da su? Talauci ba certificate ne na shine wilaya ba. Allah ya raba mu da talauci.
Amin.
Wannan shine magana ta gaskiya. Abin da ake nema, me zai sa ka sallama wa Allah? Wani mai kuɗin ma ya fi ka nutsuwa abun Allah. Yi azahar akan kari, a nitse, la'asar haka, magarba haka, isha haka, ya tashi ya kiyamun laili. Kai kuma kuncin rayuwar ma ya hana ka ibadar ma, sai sake-sake, ta ina za ka ɗauna wani, ta ina za ka yi wani ƙarya, wace ƙarya kake shiryawa za ka yi wa Alhaji gobe? Duk irin waɗannan abubuwa, duk waɗannan abubuwa su ake so ɗan adam ya fahimci manufar sufaye. Allah ya sa mu fahimci manufar su, kuma mu aikata, mu ɗabbaka abin da suke mana ne. Kawai Shehu Tijjani ya ce duk abin da zai zaburar da zuciyarka ta samu Allah, to shine abin nema. A karatu ne ko a kiɗa ne? A ɗauko ta dungurungun gaba ɗaya. Ko kiɗa ka ji kiɗan da zai sa ka wajadu, ya sa ka wani tunani a Allah, a ji hawaye yana fitowa, ka tuna Allah ta cikin ganga, to ka samu Allah. Gara ma a shanta mota gaba ɗaya kawai a je inda ake so a je. Ka ji ganga te ganga, music ye music, an ja hankalinka, disco ye disco, ka dinga tuna Allah, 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 Ka gane kudurar Allah da girman Allah ta cikin kiɗan, ta cikin gangar, to ka samu Allah. Wani kuma ya zo yana ta rangaɗa ƙur'ani, yana rangaɗawa, yana rangaɗawa, ashe so yake a ce ƙari'u ne, mahiru ne. Allah ce ba na so, ka yi ne dan ka birge a duniya, an ce ka birge, tafi can ka karɓi ladanka. Annabi ne ya faɗi wannan ba magana muke da faɗin annabi ba. Ruba ƙari'in, ruba ƙari'il qur'ani wal qur'ani yal'anuhu. Manzo Allah faɗa haka da yawa, mai karatun da karatun ƙur'anin tsine masa albarka yake. Sai ka zo fal'anatullahi alal kazibina, nan ga kungurmin makaryaci ne kai mai karatun. Saboda haka sufanci ya wayo da mutane kai al'amarin ibada. Ba wata rigar ibada da zaka sa ka birge sufi. Abinda zaka birge sufi, ka je tsakaninka da Allah kuru, ka yi al'amarinka dan Allah. Na fata fahimta. Yawa, wannan shine manufa. Allah ya saka mu wala mashahul Islami da alheri. Tuni wayan mana da kai, ala gafarta mala. Tuni ba duniya ce bar kyama ba, ala gafarta mala. Yi me ka sarrafa ta? Sai na Usmana da ya baiwa annabi, ya baiwa annabi, annabi ya ce ka je duk abin da kai yayi daidai. Da dukiya mala, da dukiya. Sarkin annabi kuma hafizin Qur'ani, ga kuɗi ga hadda, shi kaɗai ne hafizi a cikin guda hudun nan. Ga dukiya ga hadda, kamar yadda Allah ya gadar da abin a cikin almajiran Shehu Ibrahim. Yanzu Khalifa Ishaqa Rabi ai ya sheka ishara. Ga kuɗi ga dala, ga hadda ga dala. Eh, to mun gode, yawa mun gode. Amma da can kafin irin su bayyana Shehu Islami, ka samu mutum a gindin kargo duk yunwa ta kanjame shi. Ana wali kungurmin jahili yana cutar mutane kawai, boka ne ma. Da an je za mu tafi gurin malam, boka ne, bai san Allah ba, bai san lamarin manzo Allah ba, kawai yana ta kashufi dan ya burge mutane. Tani Shehul Islam ya hamfarar da wannan, ya nuna mana kai kabi Allah, dan abin da ya zo na duniya ba zai cuce ka ba in dai kai na Allah ne. Ehe, karatu ne wanda mai tsada wallahi, domin al'ummar mu tana da gidadanci. Al'ummar mu tana da gidadanci da yawa. Wani lokaci zahirin siffa shi ke cutar su, a cuce su yau, a dawo gobe a cuce su, a cuce su jibi. Eh, Allah ya kare mu. Wajil ashiya'u as-saqida, waɗannan abubuwa waɗanda za su sare da mutum a bisa bin Allah, su zama sun rafkanar da mutum a lamarin Allah. To duk abin da ya rafkanar da mutum abin Allah, to shine abun gudu, shine abun gudu, shine abun gudu. Eh, su ne ababen gudu. Wal mazau, tunda maganar mazau Shehul Islam yayi, wato yawan kakaci shine shi malam ya ce shi kakaci idza kana khafifan, in ɗan kaɗan ne, khaliyan min isaratu shu'uri, ya wofinta daga motsa wato gafala da motsa rafkana, ya wofinta, wa khaliyan min alkazibi, kuma kakacin da ya wofinta babu ƙarya ciki, wato wa matsaluban li idkhali sururi alal jalisi. Kuma wani lokaci zama musamman a harkar koyarwa, wani lokaci ɗalibai suna son hikayar da za a ɗan ba su dariya ko da ba yawa. Eh, saboda ɗan adam in an faranta masa rai ya yi farin ciki, to an daɗa jawo hankalinsa don ya fahimci me yake so a san masa. To an shigar da kakaciya irin nan, fala ba'asa bihi, to wannan babu laifi. Domin galibi malamai mun samu kuma masana ɗin mabiya sunnar sayyidina Rasulullahi, so da yawa in sun zo lokaci sukan kawo hikaya ta motsa zukata saboda hankali ya ja ya dawo jiki. To wannan babu laifi a irin nan, kamar yadda malam ya faɗa, zai kawo hujja fa yanzu, domin duk hujja a tafi gurin sayyidina Rasulullahi. Sai ce iz kana nabi sallallahu alaihi wasallama yamzahu wala yaqulu illa al-haqq. Domin manzon Allah yana yin kakaci amma baya faɗa a cikin kakacinsa sai abin da yake gaske. Mun sha kawo kakacin manzon Allah, musamman na ya tsohuwa da su ce za ta shiga aljanna, manzon Allah ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba.
Mun kawo kakacin da matar ta ce ba ga mijina ba, manzo Allah ya ce mijin, ta ce mijinta ba lafiya, ya ce fari ne a cikin idan mijinki. Wato akwai cikin idan da babu fari kuwa? Wani ya zo neman raƙuminsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan taguwa ya gani. To akwai raƙumin da ba dan taguwa ba? Da makamancin irin wannan, duk annabi ya yi wannan. To idan kakaci irin wannan nadiran ne na abokan zama, saboda ɗan adam yana da halayya kala-kala, shi kuma manzo Allah shakundum ne, ya san duka, dan Allah ya sanar da shi, sai dai abin da Allah yake banta iya shi Allah. Wa abdulahu kulli kullu maliki ni ma. Fala ba'sa bihi, babu komai, idza kana nabi sallallahu alaihi wasallama yamzahu wa la yaqulu illa al-haq. Amma idza kasura wa alha, amma idan kakaci ya yawaita ya rafkanar, wa tajawazal hadd shar'iyya, ya tsallake haddi na shari'a, wa sanna alal fitinati, kuma ya kama hanya akan fitina, wa shabal khadira, ya rikita hankali, fala fa'ida ta fito. Wannan mutum ya zama shagirgirbo kuma. Kada kakacin ka cikin jama'a kuma ya zama ka zama wawa. Kar ka zama tsokana kama kuma ake kana ta tika dariya kawai, kana ganin ka wawa. Ka san shi wawa ana son zama da shi amma ba a son haihuwarsa. Haka Hausa suka ce, shi dan adam yana son zama da wawa, ya ta tsokana amma ba sa ce ya haihu wawa. Haka yake ko? Yanzu mutane suna son su tsokan irin su sha girgirbo a ta ihu ana dariya, amma mutum da za ce to Allah ya baka ƴaƴa guda 10 da irin waɗannan, da dai da Allah ka daina mun wannan fatan. To kada mutum ya zama haka. Kada wato kakacinsa ya zama mara fa'ida ne. Falmazu idan aka sara min almazai, shi mai yin kakaci idan ya yawaita daga kakacinsa, istakhaffa bihin nasu, mutane sai su mai da shi sha-sha-sha, mutane sai su wulakantar da shi. Istikfafan, wulakantarwa, sauƙaƙawar da yu'addi ilal mazalla, wanda za ta bayu zuwa kaskanci. Allah ya raba mu da kaskanci. Wala yanbaghi lil mar'i an yudhilla nafsahu, kuma bai dace ga mutum ya wulaƙanta kansa ba. Ba a san mutum ya zama shi ya wulakantar da darajar kansa da kansa. Kaga karatu ne wannan. Baya dacewa mutum a kowane hali daga halaye ya sa wa kansa rigar wulakanci. Ka mutunta kanka, kai mumini ne. Walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kada mutum ya sa wa kansa rigar kaskanci ko da sunan almajiranci. Mun sha faɗa. Akwai kalma almajiranci in ta zo da wulakanci kaka yadda sa a ce ma kai almajiri ne. Amma in ta zo a gaban malamai don tawadu'u, to nan kai almajiri ne. Amma inda ake so a wulaƙanta ka da sunan almajiranci, to kai ba almajiri ba ne. Kar ka kuskura ka yadda da wannan. Musulmi mumini ba ya wulakantar da kansa. Qala al-Mu'tazzu, Malam Mu'tazzu ya faɗa ya ce, almizahu, shi kakaci, ya akulul haibata, yana cinye kwarjini, yana tafiyar da kwarjinin ɗan adam. In mutum ya zama sha-sha-sha, kullum ya zama shi kawai abin dariya kawai yake so ta bayarwa, to wannan yana tafiyar da kwarjini. Shine haiba, yana tafiyar da kwarjini. Kama ta'kulun narul hataba, kaman yanda wuta take cin kirare. Wa qad qalu, malamai masana sun ce, inna li kulli shay'in bidaya, kowane abu yana da somu-somi. Bahaushe yana cewa somu-somin hauka zub da yawu. To kowane abu yana da somu-somi. Wa bidayatul adawati almizahu, somu-somin kafa adawa, mutum ya zama shashasha mai yawan kakaci. Ga wasiya daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskarsa. Sayyidina Aliyu, kanan annabi, sirikin annabi, ƙofar ilimin annabi, baba na jikokin manzan Allah, Sayyidina Aliyu. Wasiya ta Sayyidina Aliyu, Allah ya yarda da shi, Allah ya girma fuskarsa. Sayyidina Ali ce, ilam, ka sani, da kai yake, da ni yake, da mu yake. Ka sani cewa ya bunayya, ya kai ɗana, yana wa Sayyidina Hassan wasiya, ko yana wa Sayyidina Husaini wasiya, ko yana wa Muhsinu wasiya, ko yana wa Aminu wasiya, ko yana wa Malam Kabiru wasiya, ko yana wa duk mai saurare ko mai ji ko mai kallo wasiya daga Sayyidina Aliyu. Me Sayyidina Ali zai ce? Mu tattaro hankalinmu. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyina, addu alaiha bin nawajiz. Ga sai Sayyidina Ali ya ce, ya kai yaro, anna man abasara aiba nafsi, Duk mutumin da Allah ya azurta shi da shi, mutum yana ganin laifin kansa, kullum ka dinga ganin baka iya ba. Kai kanka kullum ka dinga ganin kai mai laifi ne. Allah, mu masu laifi ne, ka yafe mana. Allah, ba mu iya ba, ka iya mana. Duk mutumin da ya shagalta da ganin laifin kansa, shagala an gairi, ba ruwansa da wani. Ka kula da kyau, duk mutumin da yake tunanin shi yana da laifi a gurin Allah, ya yi sabo, to zai shagalta da laifin kansa. Amma duk lokacin da mutum yana lekawa, me yake a can, su me suka yi, kai baka da laifi kuwa? Wai ayat tambaya, wai yanzu mutum zai taso ya ce shi tun da yake ba shi da wani zunubi, ba shi da laifi. To ka shagalta da wancan ba, wani laifin ma baka son a sani ba. Wani laifin da kai da ka sha yafi ƙarfin ka, baka son kowa ya sani. To dan girman Allah ka dinga tunawa da wannan. Mai kallo na da mai saurare na, kai ma ka san laifin da kai baka son a sani, ko ba ka ba? Ka san laifukan da kai baka san, in wanda suke ganin ƙarfin shi baka son a sani. Ni ma ina da laifukan da bana son kowa ya sani, to shagalta da waɗannan mana na sani ko Allah ya gafarta min wannan da na yi ko kuma bai gafarta min ba. To wanda ya san yana da laifi, in ji sai na alifa, ka ji magana daga gurinta, yace wanda duk ya shagalta da laifin kansa, to wallahi ba ruwansa da na wani. Ga wata nasiya, ga wata wasiya daga Sayyidina Aliyu, ga wata wasiya daga Sayyidina Aliyu. Wa man radiya bi rizqillahi, wanda iya yarda da arzikin da Allah ya bashi, in ji Sayyidina Ali. Ai ko Allah ya baka arzuka da yawa. Bayan ta uduni matallahi la tusuha. Don Allah ka tuna a cikin ni'imomin Allah waɗanne ka tuna Allah ya yi ma. In ka ji maganar da na yi ma, ita kanta ma fatahu, dan ya rasa wani abu. Dan Allah, me ka rasa malam? Me ka rasa? Dukiya ko 'ya'ya ko gida ko mota ko gurin aikin ka? To ai kana raye, da ba a yi ka ba ka san ma ka rasa? In ba a yi ka ba ka san ka rasa? In an sunce ma hankali ka san ka rasa? Ba za ka san ka rasa ba in an sunce maka hankalinka. To sai na Ali ne yake gama wannan, yake gaya mun wannan. Wa man salla sayfal bagai utila bihi, duk wanda ya zare takobin gaba da kiyayya, to da wannan takobin za a kashe shi. Wato duk wanda ya haƙa ramin mugunta sai ya faɗa. Da kwanan awon da ka auna mutane sharri, da nan wani zai zo ya auna ma sharrin sai ya kashe ka. Allah ya kare mu. In ku alhairi ka shuka, to alhairi za a yi ma. Wannan abu ne tabbatacce, Allah ba zai tashi wannan magana ta Sayyidina Ali ba, sahabin Sayyidina Rasulullahi. Duk mutumin da yake jifan mutane da kasafi da sharri, to ya jira sai ya fada cikin wannan kasafin da sharrin kafin ya mutu. Allah ya kare mu. Saboda haka kai mutane kyakkyawan fata, kai mutane kyakkyawan fata na alkhairi, sai ka samu alkhairi. Sai na alabin da ya faɗa kenan. Wa man hafara bi'iran la akhihi waqa'a fiha, wanda ya haƙa ramin mugunta na ɗan adam, to sai ya faɗa ciki. Kakka je ka hallaka 'ya'yan bayan Allah, ka cuce su, ka lalata su, kai tsammanin ba za a lalata naka ba. Allah ya kare mu. Wasu sun hallakar da 'ya'yan wasu sai su dinga ɓoye nasu, wai Allah za su yi wa wayo. Ahab, Allah sai kun haɗu. Yawa, ka shuka alhairi. Wa man hataka hijaba gairi, wanda yake ƙoƙarin sai ya keta mutuncin dan uwansa, shi ƙoƙarin sa ya ci mutuncin mutane, ya tona musu asiri. Wanda haka yake, in ka shafa auratuhu, in ka shafa auratu baitihi, tsirarar gidansa sai ta fito fili. Shine tsirararsa. Shi yasa akwai wasu abubuwa da mun gansu, Allah ya kare mu. Wato duk mace ko tsohuwa ko yar gulma mai raina mutane abu, to wanta tashi abinta Allah lalata shi ki. Haka in namiji ne, komai wane ya bai iya ba, mu muka iya. Da ƙarshe Allah sai ya zo ya biji biji da nasu. Su so suke ƴaƴan su zama wasu abubuwa, ƴaƴan wasu zama, sai zama ƴaƴan nasu sun ki kirki. Wannan karatu ne yan uwa, a aikace wannan karatun ki kuma Allah ba ya ɗaga ba a kansa. Ko bo gane Hausa ta ba? Allah baya bari. Duk lokacin da in wani abu kai ta rainawa, kai ta ɓatawa. Wata bayar Allah, duk lokacin da aka zo auren 'ya'yan wasu, ta dinga lalata, ta ɗaga kayan da aka kawo, wannan wulakantaccen abu, kai wannan za a auren. Da aka zo auren yarta, wani mugu Allah ya koro, Allah allazi la ilaha illa huwa.
La ilaha illallah.
Tare na kayan da aka wa 'ya'yan wasu duka. Wannan labarin da nake gaya ma, na san da shi, na san shi. Ba wai wani ne ya ban labari ba, daga wata malam. Duk wanda aka sai ta raina kayan auren su. Wannan ai an je gidan ma ba ku. Da aka tashi na ta Allah sai ya turo mugu.
Ba abin da aka yi sai ɗan kit ta gum. Su kuma mata da ke halitta, mun zo kallon kayan wanke, ina kayan? Aka buge bakin tsanya. Wannan ta gani da alhairi. Akwai waɗanda su da suka yi irin waɗannan abubuwa gaba ɗayan nasu ma bai san mai kula ba. Sai na Ali ne ya faɗa, sarkin annabi. Annabi ne ya ce in ya faɗa shi ya faɗa, babu muritul ilmi ne. Saboda haka abin da muke so mu isar da sako da kai da ni da ke, mu mutunta al'amuran mutane, sai Allah ya mutunta namu. Mu girmama lamarin mutane, Allah ya girmama namu, kar mu raina. Ga wata wasiyar ta Sayyidina Ali, ba a gama ba fa akan maza hudun na abu ɗaya cikin shida. Ka ji abin da ya gaya mu, ya ce wa man nasiya khati'ata, wa man nasiya khati'atahu, wanda ya manta da kusakuransa, ista azama khati'ata gairi, sai dinga ganin laifin wani. Wato laifi tudu ne, sai ka take naka kake hango na wani. Wannan kalmar ta Hausa na daɗe da ban fahimce ta ba, cewar laifi tudu ne sai ka take naka kake hango na wani. Ashe abin da Bahaushe yake nufi, idan mutum a garin da ba benaye sai benansa shi kadai yana da hawa uku, da Allah zai ga tsakar gidan mutane ko ba zai gani ba? Zai ga tsakar gidan mutane. Saboda me? Saboda bene ne da shi, gidansa ya fi nasu tudu ne. To ashe kenan a nan ɗan adam duk lokacin da yana lissafa laifukan mutane, ya shagalta wane mai laifi ne, wane mai laifi ne, to nasa ne da yawa ya zama benaye, shi sa ya samu damar leƙo tsakar gidan wasu masu laifukan. Nasa ne ya zama benaye hawa 10, sai ya leƙo tsakar gidan inda ba benan. Wato duk lokacin da ka shagalta da laifukan mutane, naka ne suka yi yawa. Amma in ka sala ka gyaru, kowa ma gani masa kyakkyawan alheri kake. Wannan kuma bata hana faɗakarwa ba a cikin wa'azi kuma ita kuma. Eh, dan har laifin ka kai ma sai ka faɗo. Ka ji abin da sai na leshe ko? Wa man ka bada malla, wanda ya zurfafa, ya zurfafa akan abin da ba su da wanda dalili zai kosa. Wani lokaci wani zai leko, me ake a can? Ka gaji, ka shagalta da naka kawai. Allah Allah da kullun yana makale da ba Allah yana makale tana kallon me ake, an gaji. Yau da gobe mai tsofar da mutane. Da ka shagalta da abu ne, Allah Allah na makale a can, wani ake ne a can, kai ka shagalta da naka kawai. An ka tafi kasuwa, tafi makaranta, tafi gurin sana'arka, tafi hidimarka. Mutane wai kalle kalle na abin da suke ba zai kare ba. Gobe ma sabo za a yi, gobe ma sabo za a yi. Allah saka shugaban sufaye sai na Aliyu, kasan shine babban muridi a gaban Rasulullahi. Da ya ce rintse da ka kace la ilaha illallah, sai aka lakkana masa talqinin bayan talqini. Daga nan da abin ya fito. Sai na Ali ce wa manista gana bi aqalihi zalla, wanda ya ce shi kadai ya iya. An zo gurin ba shi yake magana ba. Wani yana ganin ni na iya, ni kadai, ba wanda ya iya sai ni kadai. Wanda yana ganin ba wanda zai ba shawara, waye zai ba shawara, ni na fi ka tun a'a. Sai dulujur sai kai wa shawurhum fil amri. To shine Sayyidina Ali ya ce, Sayyidina Ali ya ce duk mutumin da ya wadata da iya hankalinsa, yana ganin iyaka hankalinsa da tunaninsa, shi ya wadatar da shi, baya neman taimakon gudunmawar kowa, zalla ya faɗi. Abin tausayi ne, ya faɗa rami, ya hallaka. Shine mai zayyun, zalla kenan, mai zayyun kenan, zalla. An gane? To mai hattara, mataimaka ake nema. Ai mu yanzu ƙarfinmu mataimaka. Ai kula abu da muke faɗa kenan, mataimaka. Allah ya ƙaro mana mataimaka, Allah ya ƙaro mana mataimaka a cikin lamarinmu. Mataimaka Allah ya kawo mana su. Kai mataimaka fa, Rabbul izzati shine komai. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi in ya so abu ca yake da abu kasance, abin ya kasance. Amma sai da ya ce in tansurullaha yansurkum, mataimaka kenan. Annabi Isa sai ke man ansari ila Allah. Sayyidina Rasulullahi suwaye mataimakansa? Mutanen Madina. Sayyidina Ali bai gama ba, ya ce wa man takabbara ala nasi, wanda yake wa mutane girman kai, yana ganin kowa bai isa ba, ko yana mutane kallon wulakanci, Yana ganin ai su wawaye ne, su jahilai ne, ba su taimaka masa da komai ba. Allah gafarta malam, duk abin da ka sani akwai abin da kake da buƙata a gurin wani. Duk abin da ka sani akwai abin da kake da buƙata a gurin wani. Duk abin da ka sani. Mun ba ku labarin Farfesa ko wanda ya shiga jirgin ruwa. Shi tambal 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 ya je gurin Farfesa shirin ɓaci ba ta kandama ta gashi ba kenan. Ya ce ranka ya daɗe, da alamu jirgin nan zai kife nan kaɗan, igiyar ruwa tana kaɗawa. Ina ce da ka iya ruwa, ya ce ina fa? Ya ce to ka zo a banza. Ya zo a banza. Tun da an jima ruwa zai kife. To abin da sai na Ali ke gaya mana kenan, duk iya tunanin ka kakkai tsammanin kakka raina mutane, ka wulaƙanta mutane, ka ce kai ba za su yi maka rana ba. Mu mutane duk za su yi mana rana, kuma gashi suna yi. Allah ya ƙaro mana masu yi mana rana. Wa man jalasa majalisar su'i, wanda ya ce zai je zauna a majalisar mutanen wofi kullum, utuhima, za a tuhume shi. Wai mutum ya je cikin dabar barayi ce gurin zamansa. Da Allah yan masu kamen yan daras take ko suna kame kame, wai mutum sai ya tafi cikin inda ake sai da ganye da ƙwaya, ya je dabar su. Amma da aka zo kame ce wallahi zuwa ne musu wa'azi, ka yi wa'azin a gaba. Eh, wai cikin su zo ko yan daban nan da ake neman su ruwa jallo, wai sai mutum ya je cikin su, wai ya zama abokin su. Sai masu kame suka zo, eh wallahi zuwa ne ina gaya musu qala Allahu qala Rasulullahi. Kai bayani, za a tuhume ka. Ji sai na Ali. Wa man khaladal anzala, wanda ya mu'amala da wulakantattun mutane, hukira, shi ma za a wulaƙanta su. Wato zama da dokin kanwa shi ke kafarin kai. La tasal anil mar'i wa absir qarinahu, kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Fa in kana za sharrin fa janibu sur'atan, wa in kana za khairin fa qarinhu tatadi. Duk abin da ake na mutum za ka ga abokansa a ciki. Yanzu mu idan mu abokanmu, kowa zan abokanmu, ina za mu je, ina za mu fita, Allah haɗa mu da mutanen kirki. Kuma sai na Rasulullahi. Wa man jalasa al akhyara, wanda ya zama da manyan mutane zaɓaɓɓu, ka zaɓi mutane na kirki kai mu'amala da su, wanda ya zauna da su wukira, shi ma sai a mutunta shi, a dinga tunanin haka ne. Yanzu misali idan ana masafa, na sha gaya muku ai, an zo ana masafa, wani mutum ya sha riga, ya sha hula, ya sha rawani, kawai an yi da'ira ana masafa, ya zo yana jan carbi kwas, ashe bai haddace komai ba, amma kama masafa ake, sai ya zo kawai ya zara ido yana jan carbi yana ɗas, aka miƙo masa sifitu, da wannan awon za a yi masa. Sai ka zaɓi abokai kenan. La tasahabil kasalana fi halatihi kamsalihim bi fasadi akara yafsudu adwal balid ila aljalid sari'atan fal kaljamri yudau fi ramad fa yuhmadu. Haka yake gaya matan a baya mai talimi ko? Eh. Sai na ya ce wa man mazaha, wanda ya yawaita kakaci ya zama shagiri girbau, isu hiffa bihi, za a wulaƙanta shi. Magana ɗaya muka yi a cikin wannan baiti da ya kunso abu shida. Mun tattauna akan abu ɗaya da maganganun na Sayyidina Aliyu. Allah ya ƙara masa karamci. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi da sahabbansa da ƴaƴayensa da jikokinsa da waliyai bayin Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Alfarmar Sayyidina Rasulullah. A cikin wannan nasiha ta Sayyidina Ali dama kanta muke kullum muna cewa ba mu iya ba, in ka ji inda muka yi kuskure ba mu gyara, ko mun kaga inda zaka ba mu shawara ba mu shawara, ko mu mu baka. Akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.